Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minal hubbi, kashi na 27. Ƙara kiran ta yi, cikin kuma sa'a aka ɗaga, tare da faɗin, "Anti Nuri." Intisar ce ta faɗa da muryar jin daɗi, wato 'yar Anti Ramla ta farko. Ƙoƙarin daidaita kanta ta yi tana faɗin, "Inti, ya kike, ya makaranta?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. Ina yaya Aliyu?" "Yana lafiya ƙalau. Mom tana wanka, idan ta fito zan faɗa mata. Ni ma na shigo ɗakin ta ne duba wani abu. Na tarar da wayar na ringing." Godiya ta yi mata tana kuma faɗin za ta kira idan ta fito. Kusan minti 15 ta ƙara kiran Anti Ramla ɗin ta ce, "Kina ta kira na ina wanka, yanzu ma ina ƙoƙarin kira kika kira ni. Ya gida, ya su Amma?" Nuru ta amsa da suna lafiya ƙalau. Da haka kuma Nurin ta shiru, hawaye na zubo mata, tana saka bayan hannunta tana sharewa. Da mamaki Anti Ramla ɗin ke faɗin, "Hello Nuru, ya kina ji na kuwa?" "Eh, ina jin ki, anti." Jin yanayin muryar tata ta san da kwai matsala. Ta ce, "Ya na ji muryar naki wani iri?" Lokaci ɗaya Nuru ta fashe da kukan da ta kasa riƙe sa. Haka Anti Ramla da ta take sauraron kukan nata bata katse ta ba har sai kukan mai isarta. Cikin sanyi murya Anti Ramla ɗin ta kira sunanta. Bata yi maganan ba dai, sai dai tana jin Anti Ramla ɗin. "Na san Aliyu ne damuwar ki ko? Na san ko baki faɗa ba shine. Dan Allah ki sassauta zuciyarki, ki yi haƙuri mu bi Amma yanda take so. Ba fa cewa aka yi ba idan babu Aliyu ba za ki iya rayuwa ba. Na fi ki sanin wace ce Amma. Tunda har kika ga Amma ta shiga tsakankanin ku ke da Aliyu, abin mai girma ne ya sanya ta aikata hakan. Ki yi ta addu'a kin ji, ina nan shigowa a cikin kwanakin nan. Da sai wani sati zan taho. Zan jira Intisar ta ƙarasa jarabawarta da take rubuta ne, amma saboda ke zan shigo cikin satin nan. Idan ta gama ta biyo jirgi ta taho. Amma don Allah ki saki ranki kin ji? Amma tana nan tana yi maki tanadin wani babban goro wanda zaki rungumi Amma ɗin. Wanda zaki rungumi Amma kina dariya da farin cikin samun miji mai nagarta kamar sa." Tana girgiza kai a ranta take faɗin, babu wani babban goro a duniyar nan sai Aliyu Wazir. Amma a fili bata ce komai ba. Ta yi sallama da Anti Ramla ɗin ta sauke wayar. Yinin ranar Amma bata shiga sabgarta ba. Ta gano Amma fushi take yi da ita, sai ta ji duk babu daɗi. Da yamma ta shige kicin haɗa abincin dare, wanda Amma tana zaune a cikin falon tana aiki da laptop ɗinta, ko kallo bata ishe ta ba. Haka ta ƙoƙarta ta yi abincin dare. A lokacin ta kira waya Aliyu ya fi sau 30 a kashe. Bayan magariba Khalil Wazir ya shigo gidan yana faɗa, "Amma wayoyin Aliyu duka ba sa shiga, mun yi waya da shi lokacin da ya isa Abuja. Tun daga lokacin kuma ban ƙara samun wayarsa ba. Ya faɗa min jirgin ƙarfe 6 zai bi zuwa UK ɗin." Amma ta ce maybe baya da caji. Laila ta gaishe da Amma ɗin, amma kuma ta karɓa tana faɗin, ya hanya su kuma mamanta? Ta faɗa mata lafiyar su ƙalau. Sai ga Arifa Mansur ta fito, riga da wando ne a jikinta wanda suka kama ta. Kanta babu ko ɗan kwali. Kallo ɗaya Khalil Wazir ɗin ya mata ya bar falon. Da murmushi Arifa ta ƙaraso tana faɗin, "Sai yanzu kika iso? Da yanzu na je shirin tafiya gidanki sai na ji muryar mijinki a falo." Murmushi Laila ta ƙirƙiro, ganin kallon da Amma ke yi masu ya sanya Laila duk ta tsargu. Arifa ta kalli Amma tana faɗin, "Amma kun yi waya da Aliyu? Duka lambobin shi a kashe. Allah ya sa lafiya dai." Daidai lokacin Nurin ta fito daga kicin ɗin, kallo ɗaya ta masu ta nufi hanyar stairs, suka bi ta da kallo. Arifa Mansur ta taɓa bakinta tana faɗin, "Ƙawata, mu koma ɗaki mana." Sai da Laila ta kalli Amma ta ga gaba ɗaya hankalinta baya kansu. Ta bi Laila ta bi Arifa ɗakinta. Arifa Mansur ta buɗe baki tana faɗin, "Ke ya na ganki haka tamkar kina tsoron Amma ne? Jiyan da kike mata wani ladabi, yaushe kika canja, Laila?" Laila ta juya idonta tana faɗin, "Me kike so na yi? So kike yi na rinƙa yi mata rashin kunya ko yaya? Ai ba haka ake kwantar da kai ba, Arifa. Ina lallaɓawa da aure na, so kike yi auren ya mutu na rasa inda zan je? An faɗa miki samun miji irin Khalid Wazir yana da sauƙi ne? Ke san yadda kuwa Khalid ke son mahaifiyarsa? Ke ma kina jin shawara na da kin kwantar da kanki kin bi Amma sau da ƙafa, ko a munafince ne kuwa. Ni ba ki ga ma son munafincin nake nuna mata ba da ladabin. Ai ba a sake da uwar miji, ko ba ka so ba kullum kake nunawa ba. Ta karkaɗa shi ake ta karkarewa ake ta ƙarƙashin ƙasa ake bi." Laila ta zauna cikin sofa ta kalli Arifa ɗin tana faɗin, "Ba ni labari na sha. Ita kuma wannan shashashan me take a gidan Amma har yanzu ɗin? Bata koma gidansu ba ne?"
An sha jan miya an ƙi a bar Wazir family. Arifa ta kalli Laila tana faɗin, mu dawo baya da zancen mu, mu bar wannan daga baya ma yi don ƙaramar alhaki ce a wajena. Me kike faɗa? Na kwanta ne wa Amma biyayya ko? Ke yaushe ne kika fara yi mata biyayya? Amma yanzu ko kika koyi yin hakan ko? Ni na faɗa maki bana biyayya sama sama, ina yi mana ne, ina yi mata ne. Baki san waye Khalid bane. Duk yadda zan faɗa miki shi ba za ki gane ba. Arifa, ai ni yanzu na ɗan yi hankali, yanzu haka so nake yi na samu ciki. Wani kallo Arifa ta yi wa Laila ɗin ta taɓa baki tana faɗin, ni kuma ba zan iya kwantar da kai ba kamar yadda na ga kuna yi mata. Sai ka ce wata sarauniya, ai ni ma ba a zaunen nake ba haka, ba a zaunen nake haka nan ba. Ke mu bar ma wannan maganar don Allah, duk kin ɓata min mood ɗina. Yadda yarinyar nan za ta bar Wazir family nake tunani Laila. Laila ta ce, in dai ta wannan tsinanniyar ne zan taimaka miki, na tsane ta wallahi. Amma fa kafin ta bar Wazir family sai mun sha fama, don wani irin so suke yi mata tamkar yadda suke yi ma Aliyu. Hanya ɗaya kawai ce za mu yi wannan aikin. 'Yan daba za mu turo a nan gidan, mu faɗa masu kamanninta, su yaga shegiya su yi mata cin kaca da wannan budurcin nata, don Aliyu Wazir har yau bai karɓi wannan budurcin ba. Abu na farko da Aliyu zai fara haukacewa da shi wannan budurcin da aka karɓa. Na san halinsa, na san zafin kishinsa, zai yi wuya ya ƙara ko kallon inda take. Haka da kansa zai fitar da ita cikin Wazir family. Ba na son ta mutu a yanzu. Ba na tunanin mutuwar ta ma nan kusa, sai ta gama wulaƙanta. Ta ga ɗan da ke jikina ya fito, muna renonsa tare da Aliyu bayan kuma aurenmu. Ko wannan kawai zai saka zuciyarta ta buga. To ya kika ga shawarar tawa, Laila? Ta juyo ido tana kuma faɗin, daɗina da ke kawai hangen nesa. To amma wani hanzari ba gudu ba. Ta yaya za su shigo cikin wannan gidan? In dai ba wasa da rayuwarsu suke son yi ba. Dariya Arifa ta tana faɗin, daɗina da ke wani lokacin banzan tunani gare ki. An gaya miki haka nan suke zaune a banza? Su ma fa suna aiki da bokaye. Sai dai aikinsu akwai kashe kuɗi sosai, amma akwai biyan buƙata. Plan ɗina yanzu shine bana son komai da gaggawa. Zuwa jibi nake son a yi wannan aikin. Na ji daɗin da Aliyu baya ƙasar, zai iya ɓata shirinmu duka. Plan ɗina na biyu, akwai wani abu da zan saka wa Amma cikin ruwan shanta wanda zai bugar da ita ta kama bacci, komai ihun da Nuriya za ta yi ba za ta ji ba. 'Yan aikin Amma dama suna boys quarters, wannan aikin yaran da za su yi mana aiki ne da za su yi mana aikin ne, da sun kalle su ko yatsan su ba za su iya koma ko da ɗagawa ba har su gama abin da za su yi su fita daga gidan. Sai Khalid Wazir mijinki, na san zai ba mu matsala. Duk rintsi kar ki bar sa ya zo gidan nan, amma duk yadda zaki ki kasance da mijinki a wannan daren. Ki nuna masa soyayya mai tsayawa a rai, haka kuma ki tabbatar wayoyinsa kin kashe su, har taki wayar kar ki bari. Ki faɗa masa kin shirya haihuwa yanzun nan. Na san zai haukace da jin wannan zancen. Abu na ƙarshe, zan baki wani maganin mata mai suna Tafi Zindir Hajiya ta, da safe sai ki bani labari. Shewa Laila ta tana kuma jinjina wa makircin Arifa. Da sauri ta rufe baki tana faɗin, bari ne shiru kar wani ya ji. Kai har na matsu ma jibi ya zo. Hirarsu suka ci gaba da yi cike da nishaɗin su har bayan sallar isha'i. Suna zaune a ɗakin Arifa, cikin su babu wanda ya tunanin yin sallah, sai da suka ji hayaniya a falo suka fita. Khalid Wazir ne yake faɗin, yanzu aka nuna a labarai amma jirgin da ya tafi daga Abuja zuwa UK ya faɗi. Kalmar da ta fito ta shiga cikin kunnuwan Nuri kenan. Tana kicin tana haɗawa Amma fruit salad a cikin bowl. Ta saki bowl ɗin a ruɗe ta fito, hawaye na wanke mata fuska, tana jin kafafunta na mata wani irin nauyi. Daɓas Amma ta zauna cikin sofa ita ma da nata hawayen a fuska, zuciyarta na tsananin bugawa da wani irin ƙarfi tamkar za ta fita saboda tashin hankali. Wani irin ihu Arifa Mansur ta shiga yi tare da ɗora hannunta duka biyu a kai, tana jin yadda ɗan cikin take wani irin juyawa tamkar zai fita. Wani irin kuka take saki da shi ta nufi Amma tamkar wata zarara. Please ki faɗa min ba gaskiya bane, wallahi zan iya mutuwa idan babu Aliyu duniyan nan, shine komai nawa, dan Allah ki ce ban da shi cikin jirgin nan. Ta faɗa tamkar za ta shiɗe masa a wajen. Cike da ƙarfin hali Amma ta kalli Laila tana faɗin, shiga da ita ciki, kar ta yi wa kanta illa da ɗan cikinta.
Ba taɓa jin kalar tashin hankali irin wannan ba. Aliyu shine hope ɗinta, idan ta rasa sa ta san nata ya zo ƙarshe. Da ƙyar Laila ta tura Arifa ɗakin nata ta saka ƙofar key. Hannayenta ta haɗe a jikinta na mugun rawa take faɗin, "Don Allah ki bar ni na je gurinsa, bai mutu ba, bai mutu ba wallahi." Ta faɗa tana kecewa da wani irin ihu mai sosa rai. Miƙewa ta ta buɗe wardrobe tana faɗin, "Ban yi sallah ba duk yau, babu sallar da na, please ki taya ni duba hijab. Zan yi sallah na roƙi Allah ya dawo min da shi cikin aminci. Baby mu ba zai iya haƙurin rashin sa ba." Kayanta ta watsa duka, babu hijab ɗin. Sai nan ta tuna bata da wata hijab ta sallah, idan ma tana da ra'ayin sallah doguwar riga take zubawa da mayafinta ta yi haka nan. Yanzu ma doguwar rigar ta fiddo ta saka. Da saurinta ta kalli Laila wacce ta buɗe baki tana kallon Arifa Mansur. Ina ne gabas? Wani kallo cewa Arifa din tana faɗin, "Sallah babu alwala? Ta ya ma Allah zai karɓi addu'arki? Allah na tuba. Arifa, duk da ni ma ba wani sallah ya dame ni ba. Tashin bariki ne, amma kuma ba zan yi sallah ba alwala ba." Hawaye na zubar mata akan fuska ta shiga toilet. A ran Laila take faɗin, "Allah ya sa ma ya mutu kowa ya huta." Wayar Khalid ne ya fara ringing, ganin Baffa Wazir ne ya sanya sai ya ɗaga da sauri. Yana kallon Amma wacce aka kwantar kan bed ɗinta. Nuru na riƙe da hannunta na dama tana hawaye. "Yanzu nake gani a news, Allah ya sa Aliyu ba a jirgin ya shiga ba." Baffa ya magana da muryar tashi hankali. Zuciyar Khalid Wazir na tsinkewa yake faɗin, "Baffa, jirgin ya shiga duka duka jirgin ya shiga Baffa, duka wayoyinsa a kashe, amma kuma Amma ta hana ni na kama hanyar Abuja yanzu." Datse kiran ya yana jin wani irin tashin hankali na nufa zuciyarsa. Ba zai iya barci a daren nan ba. Shirin Khalid Wazir ya tabbatar mata da gaske jirgin ya faɗi. Kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai take faɗa. Daga Nurin kuma har Khalid Wazir ba su yi bacci ba, suna tsaye akan Amma wacce take zubar da hawaye da sambatu tana faɗin, "Aliyu bai mutu ba, ku je ku nemo su dan Allah." Haka suka kwana tsaye akan Amma ɗin. Tun ƙarfe 4 na asuba Khalid Wazir ya kama hanyar Abuja. Wani irin gudu yake shararawa daga titin Kaduna zuwa Abuja. Ko da ya shiga garin Abuja ɗin ana sallah asuba. Gidajensu da ke cikin Maitama ya nufa. Kai tsaye part ɗin Aliyu Wazir ya nufa. Sai da ya jira mai gadi ya gama sallar ya buɗe masa gate ɗin. Yana gama parking ya nufi baba mai gadin da gudu. Zuciyarsa na harba yake faɗin, "Aliyu fa ya yi tafiyar koko a gida ya kwana?" Lokaci ɗaya duka ya zubo masa tambayoyin. "Yana ciki, ni ma ban san me ya hana su tafiyar ba." Da gudu Khalid Wazir ya wani rungume mai gadin tamkar zai ɓallasa, ya sake sa ya shiga entrance ɗin shiga gidan da gudunsa. Wani irin mahaukacin doorbell ya shiga dannawa. Aliyu yana kwance cikin master bedroom ɗinsa, yana dunƙule cikin duvet yana kuma sharar bacci, ko masallaci bai fita ba yau. Da ƙyar samu ya samu bacci saboda ciwon cikin da ya kwana da shi. Da ƙyar sauka akan bed, ya zura bed shoe ɗin shi ya sauka ƙasa, kayan bacci ne a jikinsa mara nauyi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya da lafiya. Waye ya faɗa cikin harshen Turanci. "Ka buɗe," ya ji muryar Khalid Wazir. Yana buɗe ya fisgo sai ya saka su cikin jikinsa. Sai da ya natsu ya ɗago yana masa wani irin kallo yake faɗin, "Me ke damun ƙwaƙwalwarka? Wani irin rashin hankali ne da tunani da zai saka ka kashe wayarka? Ka san wahalar da ka ba mu? Amma na can kwance babu lafiya saboda kai." Aliyu ya dafa kansa yana faɗin, "Me ya kuma kawo waɗannan maganganun? Yaya, bani da lafiya, ciwon ciki na ya tashi shi ya sanya na ɗaga tafiyar sai yau. Wayoyina duka ban san ma inda na cillar da su ba." Tare suka ja jam'in sallah asuba. Suna gamawa kira wayar Nuri, tamkar jiran kiransa take yi ta ɗaga. "Muna tare da Aliyu, bai samu tafiya jiya ba. Ya cikin Amma?" Miƙa Amma wayar ta wacce ke zaune kan sallaya, idanta ya kumbura saboda rashin bacci da kuma damuwa da kuma kukan zucin da ta kwana tana yi. Ta miƙa Amma wayar tana faɗa mata ya Khalid zai yi magana da ita. Yadda ta ga Nuru fuskarta don ta ɗan saki Amma ya sa ta ji ƙwarin gwiwa amsar wayar. Ba tare da Khalid Wazir ya fara gaishe da Amma ba, ya shiga faɗa mata Aliyu yana lafiya. Baiwa Aliyu wayar yayi ya kuma gaishe da Amma ɗin. Cikin tsokana yana faɗa, "Amma, irin wannan da ɗaga hankali haka? Bani da lafiya shi yasa ne zamana. Amma, yau zan tafi, jirgin ƙarfe 2 zan shiga." Da sauri Amma take faɗin, "Ka bar tafiyar nan zuwa kwana 2." Ya shagwaɓe murya yana faɗin, "Ai kin daina so na yanzu Amma, daga ke hannu sai wani sha min kunu kuke yi. Ba ƙara na bar muku ƙasar ne maku yajin kwana 2 ba." Yana jin wani irin deep smile da Amma ɗin ta saki ta cikin wayar. Ya faɗa mata zuwa anjima kuma zai shigo Kaduna saboda da ita.
Saboda ita ba sabida Nuru ba, ya faɗa yana wani ɗaura fuska. Khalid Wazir ya kalle sa yana faɗin, me likita ya faɗa akan matsalar ka Aliyu? Kana nufin har yau babu abin da ya shiga tsakankaninku har kai gangancin sakin ta kuma? Khalid Wazir ya yi maganar sounding so, so, so very surprised. Aliyu ya gyara kwanciyarsa cikin bed ba tare da an amsa wa Khalid Wazir ba. Wani takaici ya kama Khalid ɗin jin shirin da Aliyu ya yi, ya sanya ya bar masa ɗakin a fusace. Bako daga India, Aliyu Wazir ya buɗe baki yana kallon Khalil Wazir da kuma wanda aka zo ɗauka ɗin cikin filin jirgin Nnamdi Azikiwe da ke garin Abuja. Kyakkyawan saurayi ne mai jini a jika, ɗan kimanin shekara 34 a duniya. Fari ne sol, ba za ka taɓa tunanin ɗan Najeriya ba za ka taɓa tunanin Najeriya ce mahaifarsa ba. Dogo ne sosai mai kaurin jiki, haka mai cikar zati da kamala. Sanye yake cikin ƙananan kaya wanda kuma suka yi mugun karɓarsa. Yana da wani irin aji wanda duk macen da ta yi masa kallo ɗaya sai ta ƙara. Abdulhakim Wazir ya ba Khalid side hug yana kuma faɗin, me ke damun wannan dude ɗin yaya? Ya buɗe baki yana kallonsa. Murmushi Khalid Wazir ɗin yayi yana faɗin, dole ka gansa a hargitse, ka san gwauro ne yanzu. Khalid Wazir ya faɗa ne yana sakin blushing. Hakim Wazir ya shiga shafar sumar kansa. Mu kan mun kusa fita cikin wannan layin. Kwanan nan na san Amma ba za ta zaɓar mini abin da zai cuce ni ba. Faɗa min ya Khalil, ya Khalil, ya Khalil, ya yarinyar take? Hope irin kalar da nake so ce, ka san bana ra'ayin farar mace a tsarin rayuwata. Baƙar nake so. Wani kallo Aliyu ya shiga aikawa Hakim. Bai ce komai ba, ya nufi motar suka bisa a baya. Jirgin ƙarfe 2 suka hau zuwa Kaduna, kai tsaye kuma gidan Baffa Wazir suka wuce su dukansu. Yaran gidan sai murnar dawowar yaya Hakim ake yi. Umma da Baffa sun rasa inda za su kasa kansu saboda farin ciki. Kamun Baffa ya juya akan Aliyu yana balbale sa da masifa kan me zai kama duka wayoyinsa ya kashe. Me ya sanya da bai bi jirgin ya kira a gida ba ya faɗa. Haƙuri kawai Aliyu ke baiwa Baffa, dukansu tare suka ci abincin rana gidan Umma. Sai da suka fito masallaci sallar la'asar suka nufi gidan Amma. Tun a cikin falo Abdulhakim ya kwala ma Amma kira da fara'arsa. Amma ta tarbe sa, ya saka kansa cikin kafaɗinta, ya yi kewarta sosai. Aliyu ya taɓa baki yana kallon su. Wurga ido ya shiga yi ya ga ta ina ne zai hango Nuri, amma ko girmawa bai gani, amma ko girmawa ta bai gani ba. Arifa Mansur ce ta fito da gudu, ta zo ta yi hugging ɗan Aliyu, ƙwallon farin ciki take matsewa tana kuma faɗin, please kaka ƙara irin wannan wasan. Jiya da kaɗan ka saka min na mun rasa bebin mu saboda tashin hankali. Ya fidda ta cikin jikinsa yana ƙwaƙulo murmushi yake faɗin, babu abin da ya same ni, haka kuma babu abin da zai samu baby. Ya faɗa yana jin nauyin kalmar haka, yana jin idon Hakim Wazir na yawo a kansa. Daidai kunna Amma yake yi mata raɗa yana faɗin, Amma ina take ban ganta ba, ko ba a gidanki take ba? Amma ta saki murmushin jin daɗi tana faɗin, zuwa anjima na san kun ci abinci gidan Baffa ko? Da dare zan saka ta taimaka something very special. Ya juya ido yana faɗin, nagode da dukkanin karamci. Khalid Wazir ya kalli Amma yana faɗin, Amma Nuru fa? Tana barci, ka san daga ni har ita jiya ba mu samu barci ba. Ana gama sallar magariba Hakim Wazir ɗin ya nufi gidan Amma. Shi dai Aliyu bin sakurum yake da ido. Zuciyarsa na harbawa. Allah ya sa ba tunanin da yake akan Nuru zai faru ba. Da sauri ya shiga girgiza kai yana faɗin, Amma ba za ta taɓa yi masa haka ba. Ba za ta taɓa haɗa Hakim Wazir aure da Nuriya ba. Saboda zumuncinsu da kuma kasancewar Nuri na matsayin matarsa har zuwa yanzu. Wani irin ƙamshi gidan Amma ɗin ke yi, yana jin ƙamshin aroma da ke tashi cikin falon. Ya san Nuriya ta yi girkin. Kallon Arifa Mansur ya yi, wacce kuma ke zaune a falon tana cin haɗaɗɗiyar indomi wacce ta ji haɗin attarugu da kuma dafaffen ƙwai a gefe. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa yana mamakin wuce wurin Arifa. Tana ganin sa ta washe baki tana faɗin, Kaftin. Ya zauna cikin sofa bai ce komai ba, ya bi ta da ido. So ke ta ina ne Nuriyar za ta fito. Shi ma Hakim ya ƙaraso cikin falon ya zauna cikin sofa. Arifa ta kalle ta da murmushi a fuskar ta take faɗin, sannu da zuwa doctor. Ya yi murmushi yana faɗin, sannu da gida Madam Arifa. To masu sauraro duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.